A cikin sai tafsir Jalalain a shafi na 27 ya ce ma zakarul mufassirun fi khabar malakai, ya ce abin da malaman tafsiri suka ambata na labarin mala'ikun nan guda biyu, ibtila'ihima, da kuma jarrabawa da Allah madaukin sarki ya musu bi mahabbatil mar'a, da soyayya wannan mata da aka musu mai suna Zara, wa iqabihima, da kuma azabar da Allah madaukin sarki ya musu, lam yarid fihi ma ya tamadu alai. Yace babu wani abu da ya zo daga Qur'ani ko hadisin manzo Allah wanda za yi dogaro da shi min akhbar, cikin labarurruka. Yace bal huwa min kutubil yahud wa iftira'atihim. Yace duk galibin wayannan kissoshin na saukar da wasu mala'iku guda biyu sun tara da wata mata, sun sha giya, sun kashe mutum. Yace duka a cikin littafan Yahudawa aka ɗebo wayannan tarkacen. Yace babu wani nassi daga Allah zuwa ko zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine maganganun malamai guda shida game da wa ma'uzi al malakai Babila Haruta wa Marut. Magana da malamai suka fahimci jayarwa shine Allah madaukin sarki yana iya jarraban bayinsa da abin da yake so ya jarrabe su, kuma a cikin bayin sannan Allah sarki kan zaɓi wanda ya so ya jarrabawa da su. Wani lokaci ya zaɓi Annabi Isa ya jarrabawa da shi, Allah ya so ya ƙona wasu da shi su ce Allah ne. Hakan nan Uzairu annabi ne amma Allah ya jarrabe shi da wasu. Hakan nan mala'ikun nan Allah zai iya saukar da su dan su zan jarrabawa ga mutane idan Ubangiji na so ya halakar da wasu da jarrabawarsu. Kawai sai ka tsaya haka, shine siyakin ayar. Wa ma unzila alal malakaini, da abin da aka saukar wa mala'ikun nan guda biyu a garin Babila, a garin Babil na ƙasar Iraki kusa da Nahar Furat, masu suna Haruta da Maruta. Su da kansu mala'ikun suna faɗa inna ma nahnu fitna, mu fa ka sani jarrabawa ce Allah ya kawo mu cikin duniyan nan dan wasu su halaka ta sanadiyyar mu bisa kaddarawar Ubangiji da tsarin Ubangiji da yadda Ubangiji ya hukunta, kuma adalcinsa ne haka din. Wanda ya bi mu ya koyi wannan abin zai je ya halaka ne ala bayyina, wanda ya ƙi bin mu kuma dama mun gaya masa inna ma nahnu fitna, mu fitina ne. Da haka su aikin sun riga sun gama, wanda ya koya man halaka ya haliku ala basira, wa man naja naja ala basira. Wanda ya halaka ya halaka ne da saninsa da ganin shi sai, wanda kuma ya tsira to ya tsira bisa wa'azi da nasiha da suka masa. Wannan shine abin da jiya jumhurin malaman tafsiri suka rinjayar. Wallahu alam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.